Haɓaka yake har ya kai mai yanzu zancen da muke, babu wani taro a duniya da ya kai taron 40. Da aka taro ya nunnunka haji a yawan mutane. To kuma wannan ga masu kallo da idon lura za su ga cewa to wannan wata aya ce babba. Kuma abin sai daɗa haɓaka yake. Yanzu ban san ko akan miliyan nawa ba, tun da kai wajen shekara 20 da suka wuce an ci miliyan 6, yanzu waye san ko miliyoyi nawa ne? Don akwai wani lokaci sukan ba da lissafi na adadin da ya shiga masu a record, amma da yawa ba su shiga ma ciki. Akwai wani taron da aka yi a Kazimiya, shi ma shekarun baya ne, wanda na ga sun ambaci adadin, saboda kowa da zai shiga an sa kamar waɗansu kilomitoci kafin a shiga birnin Baghdad, ba za ka shiga da mota ba, sai dai ka ba kuma za ka shiga da kaya ba. Kuma akwai ƙofofin da ake binciken mutane kafin su wuce, kowa zai shiga da ƙafa ne. Saboda haka an iya ƙidaya mutanen da suka shiga. Kazimiya fa kenan, lokacin tuna shahadan Imam Kazim alaihi salam, sai da suka sami adadi, wato a 25 ga watan Rajab kenan, sai da suka sami adadi ya kai miliyan 8 a wancan shekaru, wanda yake su za su iya kiraya adadin. To shi na tafiyan zuwa Karbala wanda ake nan ba ko dai sai dai a ba da estimate a ce miliyan kaza, ko an ce miliyan 20, ba wanda ya san ko ma ya wuce hakan, sai dai a ba da estimate kawai. Yanzu kuma haɓaka yake ta yi, kuma da yake mutane sun sadaukar na ba yin hidimomi, duk waɗannan mutane za a yi musu hidima. Haka daban alajabi, abubuwa abu na Allah, duk waɗannan mutane za a yi musu hidima. Hidiman har ya zama wato tafiyan kawai illa iyaka mutum da ya je tafiyan kawai. Haka nan kuma yadda aka tsara abin, yadda kusan kowa zai iya shiga ya ziyara a jere, ana ta zuwa bisa tsari daban-daban. To haka nan abin ya dinga haɓaka har ya kawo wannan lokaci. To alhamdulillah, ba ce to wannan ya zama babban aya mu gare mu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah saboda shirya da nuna mana muna cikin basira kan abin da muke yi. Mukan ce sauran mutane ya kamata su sa ido na lura ne, ba kawai su ta jafa'i ba, su yi ta zage-zage ba. Ya kamata su riƙa sa idon lura ne, su ga cewa ko da mutane suke irin wannan al'amari, ya kamata ka duba ne da idon lura. Kar ka ce ai ka kwatanta shi da wani irin taro ko na ƙwallo ko na wani ko taron wani wasu mutane da suke na wani addini. Kamar Hindu na wani irin taro wanda yake sukan yi shi ko duk shekara 12 ne. To sukan dacin suna cewa taron da ya fi kowanne yawa a duniya, amma su galiban su mutanen gari ɗaya ne, ƙasa ɗaya kai zan ce, duk mutanen ƙasa ɗaya ne sukan taru su yi wa'yansu abubuwa a daidai wannan, sai kuma bayan wajen shekaru 12 su sake. To wannan ko ainihin kowace shekara ake yi, kuma shi ba taron da ya kai shi. Kuma za ka ga mutanen bisa nizamin su, za ka ga abu ɗaya suke faɗa, kuma kowane kai magana da shi za ka ji kalma ɗaya ne. Ainihin abin da ya faru da Imam Hussein, ainihin wannan saura ɗin da shi ne ake rayawa. Kuma dalilin da ya sa wasu suke jin tsoron wannan, suna ganin to ai shi Imam Hussein ya fito ne da wata manufa, sai ya ƙarata a lalin Karbala. To wannan manufan shi ne ake nema a haƙaƙa, kuma tabbas zai haƙaƙo. Tabbas yana nan, rana na nan zuwa. Ko wannan haɓakan wannan al'amari alama ne, alama ce ta ainihin tabbatan wannan abu. Ya nuna cewa zukata na komawa ya zuwa gare su. Dama kamar da yake a hadisi ya zo cewa ainihin Allah zai yawaita su bayan karanci. Allah zai yawaita su bayan karanci. Kaga da ainihin a ɓoye ake al'amarin nan, amma yanzu ya zama a bayyane. To akwai wasu abubuwa da suka shafi tafiya kamar na ko na Karbala ɗin da yake ana tafiya a maukibi maukibi a jejjere, mutane sukan tafi su sahu sahu, kuma mutane kuma su ba ɗaiɗaiku. Akwai 'yan Afirka da sukan je shekarun baya, kan zama sukan tafi 'yan Afirka haka. To har ma wani lokaci sai zamana akwai wata shekara da aka ce wasu an sami baƙi daga A ƙasan Sin da ƙasar Rasha da wasu ƙasashe irin haka nan, wanda sai suka ɗaga tutocin ƙasashensu, kuma sai abin ya ba da sha'awa. An fahimta ai. Sai ya ba da sha'awa kan cewa za ka ga gungun mutane a ce daga Sin suke, kuma ka gansu sun ɗaga tutan Sin, sun ɗau tutan Sin ɗin alaman ƙasarsu ce, wato waɗannan mutane daga Sin suke. Haka kuma aka ga gungun mutane ka ga tutar Rasha, abin da yake nufi waɗannan Rashawa ne, abin da yake nufi kenan. To har sai a lokacin suke tunanin, to tunda ana yin haka nan, to 'yan Afirka wani tuta za su ɗaga? To da yawa a 'yan Afirka ɗin kuma mafi yawansu 'yan Afirka ta Yamma ne. Aka ce to su sun yarda a sa tutar Nijeriya. An fahimta ai. To sai zaman aka ɗaga tutar Nijeriya, sai wasu suna cewa ai da me za a sa tuta? Ai kaza, ce to ai tutar abin da take cewa kawai kun ga inda kuka fito. Ko ba lura, ta ba da ma'anan ga inda kuka fito ne. Amma ina wulayan ku take? Ga inda kuka nufa ɗin nan. Ba kun nufi Imam Hussein ba ne? To amma daga ina kuka fito? Yawwa, shine ma'ana, illa iyaka. Baya nufin komai. Saboda haka sai lokacin da aka gaya masa, ce ba laifi, don wasu na cewa ai su ya za a zo ana ce ai ba laifi da sa tuta ɗin, tun da yake ya ba mutane sha'awa. Musamman abin da ya bani sha'awa shine sauran ƙasashen Afirka ta Yamma musamman sun ce sun yarda a ɗaga tutar Najeriya kuma za su shiga ƙarƙashin tuta. Don an dube su duk za a ce masu 'yan Najeriya. Ko ba lura ba? Akwai ma wani aka ce maka wata 'yar Philippines ne ta ga wasu gungun mutane, ta ce masu, wai ka ta ce wannan ta ce masu ko Zakzaki ne, ta ce Zakzaki, sai suka ce a su ko mutanen ina ne, sai ta ce kullukum Zakzaki. To shine. To kuma sun ce mini akwai wata shekara da aka je, sai 'yan Madina, mutanen da suka je daga Madina manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai suka je da hoto. Suka je da hoto daga kamar sun fito daga nan ƙasa. To shikenan sai ana ba dama a bisa ƙa'ida ba a shiga da hoto, amma sai aka ce musu su wuce da hoto. To kuma su ma 'yan Najeriya da suka je tare da 'yan Nijar da sauransu, su ma sai aka ce su ma su wuce da hoton. Har ma shi Sheikh Lazar ya ce ma hoton ma da suka je da shi yana nan yanzu, zai iya kawo wanda aka bar suka shiga da shi, don aka cewa kar a shiga da hoto. To shi ma hoton har wala yau, shi ma kamar yadda tuta take alami, shi ma tuta alami. Na sa akwai masu sukan hoto ɗin, akwai masu yawa a daina ɗaga hoto. Mun san dalilin da suke cewa daina ɗaga hoto, domin suna cewa tun da ka zo wajen Hussein a ɗaga hoton Hussein kawai, a daina ɗaga wani hoto. To shi hoton yana nuna cewa ko nan mutanen wuri kaza ne. In aka yi ba yana nufin rarraba ne ba. Dai duk dai an haɗu akan Imam Hussein. Imam Hussein yana da mutane ne daban-daban, abin da yake nufi kenan. To kuma ai kaga Kiristoci suna zuwa da cross. To ya ce musu kar su ɗaga cross ɗinsu? Domin shi cross ɗin shi kuma shine alaman su Kirista ne. Ko ba lura ba? In ka ga mutane, gungun mutane, sai ka gansu da cross, ko ga wanda a wuyansa, to yana nufin shi menene? Shi Kirista ne. Yau abin da yake nufi kenan. Eh, ko yawa Kirista ne ya zo ziyarar Imam Hussein, to sai mene? Ko ba lura? Sai mene? Ka san su wa'yansu masu kallon abin da suke gani game da mu, sai su yi ta surutu. Ai dama duk addinin ku ɗaya. Dama ku to shikenan, ko me kuka ga dama ku faɗa. Ku faɗi abin da kuka ga dama, duk za ku iya faɗi. Abin da muke, wa'annan tun da dai suna su sadaukarwar Imam Hussein ta yi tasiri akan mutane ne daban-daban. Don haka aka samu mutane daban-daban fitattu wanda suka yi magana, kamar maganan da Gandhi ya yi, da maganan Mahatma Gandhi kenan. Akwai maganan da kuma Nelson Mandela ya yi, wanda aka ce ma ya ce ainihin shi saboda tsananin da yake da shi ya fuskanta a tsare, har ya yi tunanin ya sa hannu a yarjejeniyar da sun ba shi sharuɗa. Inda ya sa hannu akan wani sharuɗa za a sake shi. Sai tunanin kawai saboda tsananin tsaro, tsare shi da aka yi, sa hannu a ainihin takardar kawai ya huta a sake shi. Sai kuma sai tuna da sadaukarwar Imam Hussein, sai ce sai wannan ya sa ya cije. To in har Mutane irin wannan ainihin sadaukarwar Imam zai tasiri gare su. Na yi magana a lokacin Ashura, nake cewa abin da za ku lura, abin da shi Imam Hussein ya koyar shine cewa kana kasancewa tare da gaskiya ne komin wahala. Abin da ya koyar da mu, ko da ma ta kai ma za ka sadaukar da ranka ne. Ba mafita ita ce ya za a yi ni in rayuwa, ba nan ne mafita take ba. Ka san waɗansu mutane suna ganin wai mafita ita ce yaya za su rayu. An fahimta ai, yaya za su rayu kar a kashe su. To yaya za ka rayu ya zama ba a kashe ka ba? To in aka ce kai saranda ne ga maƙiya Annabi, me za ka yi kenan tunda kana son ka rayu? Sai kai saranda ɗin, ko ba ka bane? Allah ta'ala faɗi dangane da ranar Handak, hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. Aka girgiza mu'minai girgizawa, don Allah ta'ala yana gwada mu'minai ne, ya ga wane ne zai dake akan imani, wane ne in tsanani ya tsanani zai miƙa wuya. To Allah ta'ala ya ishi mu'minai yaƙi, wa kafallahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ta'ala ƙarshe kawar masa da yaƙin, amma jaraba an riga an jarabawa. Jarabawa na kuma ta fidda mutane, an fahimta? Ta fitar da mutane, wasu mutane sun maganganu. Idh yaqulu al-munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ku ji fa wannan fa mutane suke faɗi cikin wanda suka je Handak. Allah da manzonsa so a yi mana alƙawarin tsuruɗu ne, ka an ruɗe mu kawai za mu mutu kawai a garin kawai. An ce mana wani gashi yanzu an rutsa da mu ba mafita kawai shi kenan. Sai wani ya ce to inna biyuta na aura wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Wannan fa Allah yake faɗa, ba hadisi ba ne, balle ta ka ce a wani sahihin yake, baka yarda da hadisin ba. Su wayannan mutanen daga China suka zo ko daga India? Wayannan mutanen da su suke wayannan faɗan wayannan maganganun, mutanen China ne ko 'yan India ne? A ina suke? A nan Madina manzo Allah, tare da manzo Allah, na kusa da Annabi ne.